Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku a duk ranar Talata. Wallafar Aisha Ya'u Kura. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Sadiq ya zauna yana mata tambayoyi akan wankan janaba. Ko ɗaya bata iya amsawa ba. Da ta ga yana ƙoƙarin ƙure ta, ta miƙe ta cire hijab ɗin jikinta ta faɗo jikin shi tana mishi magana ƙasa-ƙasa. A kasalance yake zai fara magana ta tura bakinta cikin nashi, nan ta shiga gigita shi da salonta. Ko kaɗan wannan daren bai ma Sadiq daɗi ba, ya kasa gane me ya sanya shi cikin tsananin ƙunci a daren da yake mafarki dare da rana. Tsaki ya ja ya fito ya ga Sana na baccinta, babu abin da ya dame ta. Kau da kanshi ya fita daga ɗakin gaba ɗaya. Kwanciya ya yi akan gado yana ta juyi, ya rasa abin da zai sa shi farin ciki a wannan daren. Da ƙyar bacci ya gaba da shi cikin mafarkai kala-kala. Da asuba ya tashi ya sallah, ɗakin Sana ya nufa ya tarar da ita tana bacci, ƙafarta a ɗage, komai nata a waje. Baccinta take babu abin da ya dame ta. Tsaki ya yi sosai ya shiga tashinta daga wawan baccin da take yi. Juyi ta yi sosai ta ce, "Oh my God, please ka bari in bacci. Jiya fa ban wani samu cikakken bacci ba." Girgiza kan shi ya haɗe da jan tsaki ya fita ya bar ɗakin. Falo ya koma ya zauna ya runtse idanuwan shi. Ya tsani ya tuno daren jiya. Buɗe idanuwan shi yayi da sauri ya kunna TV yana kallo. Ƙarfe 9 daidai aka kawo musu kari daga gurin Anti Amarya, har lokacin Sana bata tashi ba. Tana can tana baccin asara. Kicin ya shiga ya serving kanshi, ya haɗa tea ya fito ya zauna ya karya. Sai ƙarfe 12 da wani abu Sana ta tashi tana miƙa. Bayi ta shiga ta yi wanka sannan ta yi alwala. Tana idar da sallah ta shiga caɓa kwalliya sosai cikin tsadaddan leshi ruwan ƙasa. Falo ta fito lokacin yana zaune cikin ƙananan kaya. Kusa da shi ta je ta zauna, ya yi murmushi ya ce, "Har kin tashi?" Ta yi fari da ido ta ce, "Eh ɗaya, yunwa nake ji." Ya ce, "Akwai abinci a kicin, ki je ki zubo." Ta miƙe tana kwarkwasa ta ƙarasa kicin. Tea kaɗai ta haɗa sai farfesun kaɗan da ta ɗiba ta dawo ta zauna tana ci suna hira. Duk ranar Sadiq yana gida, sallah kaɗai ke fitar da shi masallaci. Kwanaki 7 suka yi suna gurzar juna, ko kuma in ce Sana na gurzar Sadiq saboda ta bata ɗaga ƙafa, ko da yaushe cikin buƙata take. Har tsoro yake ji ta nuna buƙatar ta saboda baya iya ma wannan buƙatar tata, kuma ya rasa abin da take liƙe wanda yake sa shi jin azabar zafi a gashi ko ɗakin da take kwana ba gyara shi take yi ba, saboda a gidan babu abin da take daga ci sai yawo. Uzuri Sadiq ya yi wa Sana ko za ta gyara komai nan gaba saboda yana son ta, amma ba don haka ba Allah ya sani da tuni ya rabu da ita tun a day one na aurensu. Smiley, Smiley, Smiley! Sau uku ƙawayenta na ƙwala mata kira. Ta yi tsaki ta duro daga kan gadon da take, ta kalle su tsaye a bakin corner ɗinsu. Ta kalli Ruƙayya Salis Nilam da ke gyara agogon hannunta ta ce, "Me kuke min irin wannan kiran?" Nilam ta ce, "Uncle Majid ya ce a kira ki mu fito rehearsal. Tun ɗazu juniors ke tsaye a field, mu kaɗai ake jira." Ta turo baki ta miƙe ta ce, "Ni wallahi match ɗin nan ya fitan min a rai. Kullum babu hutu." Friski da ke saman gadonta tana shan cornflakes ta ce, "Ai ke kin fita sahun marchers. Queen na ji an ce za a naɗa ki." Zulfa ta ƙwalalo ido ta ce, "Wacce ni ɗin za a sa queen?" Huris ta ce, "Ke mana, ku yi sauri please don Mr. Ebola tana field ɗin kuma muna ƙara ɓata lokaci." Zulfa ta zauna ta ce, "Ai ku ce ba ni da lafiya, ina ni ina queen, yaushe ma zan iya yadda suke tafiya, gaskiya ku je, wallahi ban iyawa." Ta shige bargo ta kudundune. Huris ta ce, "Wallahi ba za mu yi ƙarya ba, cewa za mu yi kin ce baki zuwa, ku zo mu tafi." Zulfa ta miƙe da sauri da sauri, ta sa takalminta ta bi bayansu, tana ma Huris masifa, har suka kai field bakinta bai yi shiru ba, sai masifa take. Huris ta ce, "Yo ai sai ki na matsa miki ki fito dai, Kika koma ki koma ki kwanta, jiki magayi. Zulfa ta ja tsaki. Daidai lokacin suka ƙaraso kusa da teachers ɗin. Dukawa suka yi suka gaishe su. Mrs. Ebola ta dafa Zulfa cikin harshen Turancin ta ce, "Wannan kake magana ko Majid?" Ya ce, "Yes ma." Sai a samu princess and prince. Zulfa ta ɓata rai ta koma baya ta bar su suna ta muhawara. Aka ciro wasu kyawawan yara, Mardiya Isiyaku da Habib Lamido Habib, su ne Prince and Princess. Gefe guda suka zauna da Zulfa da ko dariya ta ƙi, tana kallon su wuri suna marching suna mata dariya. Sai da aka gama da marchers sannan aka fara koya musu yadda za su yi tafiya da kuma imitate ɗin yadda za su gaisa da baƙi da kuma gift ɗin da za su ba wa principal. Zulfa duk yadda ta so ta ɓata tafiyarta don a cire ta, abin ya gagara, saboda duk yadda ta yi sai tafiyar ta yi mata kyau sosai. Yaran ma sun iya sosai, don haka aka tsayar da su, su ne za su yi babu canji. Cikin satin suka ƙware sosai, daga su har marchers ɗin. Komai suna yin shi gwanin ban sha'awa. Tun Zulfa ba ta so har ta haƙura ta mai da hankali. Ana gobe inter house sport suna final rehearsal, Uncle Majid ya shigo da wasu kayan queen da na yara. Gown ce kalar hostel ɗin purple mai kyan gaske. Sai takalmi silver mai tsini sosai da crown. Sai wani abu da za su yi crossing ɗin shi tsakanin ƙirjinsu, an rubuta sunan hostel ɗin da sunan queen. Sai na yaro suit ne baƙi mai kyau daidai shi. Ita ma yarinyar gown ce mai kyau fara da ƙaramin crown. Suna gama rehearsal kowa ya ɗauki kayan shi zai wuce hostel. Kiran sunanta Uncle Majid ya lokacin da za ta fita. Ta jiyo ta amsa mishi, ta ƙaraso gurin shi ta ce, "Ga ni sir." Ya kalle ta sosai ya ce, "Za ki iya kuwa?" Ta yi murmushi ta ce, "Insha Allah uncle." Ya ce, "Sai kin daure, kar ki ga yawan mutane ki sa mu yi failing, kin ji? Ki saki jikinki ki yi duk abin da ya dace." Ta ce, "I will insha Allah." Ya ce, "Good, je ki, Allah ya ba mu sa'a." Ta ce, "Amin," sannan ta tashi ta sa kai ta fita. Shiri suke yi tun safe, Jalila ta gama shiryawa tana tsaye ƙofar Anti Laila da ke shirya Aida da tsohon cikinta. Jalila ta ce, "Anti, za ki iya zuwa kuwa?" Laila ta cije baki ta ce, "Ni ma haka nake gani, ku tafi kawai don ba na jin daɗi." Jalila ta ce, "Sannu, Allah ya baki lafiya." Ta kamo hannun Aida suka fito falo, don suka tadda Momi da kayayyaki a gabanta. Jalila ta ce, "Momi, anti ba ta jin daɗi, mu kaɗai za mu tafi. Ina su Amra?" Momi ta ce, "Sun fita duba direba." Kafin ya ta yi magana sai ga su sun shigo da gudu suka ce, "Momi, wai anti amarya ta aike shi." Momi ta yi tsaki ta ce, "To ku jira shi ya dawo." Jalila ta turo baki ta ce, "Ni wallahi Momi ba zan iya jira ba. Wa ya san lokacin dawowar shi?" Momi ta ce, "To ya kike so in yi? Ke ce kika ƙi koyon mota tuntuni. Kin ƙi, sai ki san yadda za ki yi ki tafi." Za ta yi magana aka turo ƙofar. Sadiq ne ya shigo cikin white suit masu kyau, sun amshi jikinsu sosai. Ya tsuguna har ƙasa ya gaida Momi. Ta amsa tana kallon shi cikin tausayawa, duk ya rame. Watan shi 6 kenan da aure. Tun suna wata ɗaya ɗakin Laila yake zuwa cin abincin rana da na dare, wata rana har na safe ma, dan Sana ba ta bin hanyar da kicin yake, sai dai ta fita restaurant ta ci ko ta yi take away. Ga yawon tsiya, in ya tambaye ta ta ce mishi tana gidan Anisa. Ga buƙatar ta kullum ƙara yawa suke yi. Momi ta kalle shi cikin kulawa don ta fara amsa gaisuwar shi, kuma tana kula shi saboda ta jawo shi a jiki har ya fita daga jarabar wannan ƙaddararren auren. Ta ce, "Daga ina kake?" Ya ce, "Daga gida Momi. Sana ta ce in gaishe ki." Ta taɓe baki don ta san ƙarya yake. Ta ce, "To na ji." Jalila ta ce, "Yaya, please ka zo ka kai mu dambu." "Babu wanda zai kai mu." Momi ta ƙure shi da ido ta ji me zai ce. Ya saci kallonta sannan ya miƙe ya ce, "To mu je." Suka kwaso kayan cikin murna suka fito suna ma Momi bye bye. Momi ta ce, "Allah ya tsare, a dawo lafiya." Ta koma sama tana mai tausaya wa Sadiq. Duk da shi ya ja ma kanshi, kuma abin takaici shine har yanzu baya ganin laifin Sana. Ta yi tsaki ta sa hijab ta tada kabbarar sallar walha. Wow, wow, wow! Abinda 'yan hostel ɗin ke faɗi kenan. Tunda ta gama shiryawa, Linda Okoro ta ce, "Smiling beauty, you look like take away." Rolex ta ce, "Kamar queen ɗin gaske. Ɗan yi tafiya mu ga." Ta fara takawa a hankali ana ta ihu da tafi a hostel ɗin. Gashin kanta ya kwanto a bayanta. Ya ji gyara da ribbons da wasu ƙyalƙyali wanda aka watsa su da flowers. Sai ƙamshi take yi, gashi makeup ɗin da aka yi mata babu wani hayaniya. Tun 8:30 suka fito, Rolex da Abdullahi su suka riƙe da banner. Sai wata yarinya da ke ma Queen fifita a bayanta. Prince and Princess na watsa flowers da duk inda Queen za ta taka. Suna zaune dukkan su Queen ɗin. Su ma sauran sun yi kyau, amma ba su kamo kafar Zulfa Adam ba. Sai kuma Wasila Kamba Da ita ma ta yi sosai. Tsaki ya yi da ya ji ringing ɗin wayar Jalila a motar shi, don ya sauke su, in sun gama zai dawo ya mai da su gida. Juya kan motar shi ya yi don har ya wuce Katsina Road. Yana shigowa makarantar ya yi hanyar field can gaba dab da su principal ya hango Jalila tsaye kusa da Uncle Majid. Tsaki ya ce, "Shegen rawan kan tsiya." Ya dinga kutsawa saboda cikowar mutane, sam idanuwan shi bai gane mishi masu matching ba. Ya kusa da Jalila ya ji wasu maza tsaye hankalinsu na kan abin da ake yi. Ɗayan ya ce, "Wow, cizo Mubarak, kaga wata Andra, oh my God." Mubarak ya ce, "Kai dai bari Jamal, tun kafin a zo kansu nake kallon ta, wallahi ban taɓa ganin kyakkyawar mace kamar ta ba." Daga kan shi yana son kwala wa Jalila kila ya ga suna ƙara matsawa gaba, tana ɗaga hannu tana murmushi. Daga nan ɗaga idon shi da yayi arba da kyakkyawar halitta, ganin abin yake yi kamar gizo. Murmushin da ke kan fuskarta shi ya ƙara mata annuri. Tafiya take kamar ba ta son taka ƙasa. Yaran na watsa mata flowers. Daidai wurin principal ta tsaya, idanuwanta ya sauka akan Jalila da Uncle Majid. Murmushi ta yi musu mai kashe zuciya, sannan ta fara taka step ɗin table ɗin. Kiɗan band na tashi ko ina marchers na yin style ɗin da aka koya musu mai ban sha'awa. Ihu kawai kake ji lokacin da Zulfa ta ƙarasa gurin principal da mutane da ke kewaye da ita, sannan ta ɗauki flowers da ke kan tire ta rataya mata a wuya, ta miƙa mata hannu suka gaisa, ta ɗan rungume ta. Snow spray wani yaro da ke tsaye bayanta a matsayin bodyguard ya fara fesawa. Zulfa ta juyo tana murmushi za ta fara saukowa, har lokacin yana biye da ita da spray ɗin. Juyowa da ya yi daidai da ƙarasowar Sadiq gurin, shi ma ita yake kallo, ta kasa ɗauke idanuwanta cikin nashi. Gaba ɗaya gaɓoɓin jikin Sadiq sun tsaya cak, ba sa aiki. Wani abu ya je na tsarga mishi a jinin jikin shi. Ɗauke idanuwanta ta yi da sauri, jikinta na rawa ta fara saukowa a hankali. Takalmin ƙafarta ya gurɗe, ta faɗi da baya za ta faɗi, ta tafi da baya za ta faɗi, ta runtse idonta haɗe da ‘yar ƙara saboda ta saddakar za ta faɗi ƙasa, kuma tabbas za ta ji ciwo. Jinta ta yi jikin mutum ya riƙe ta sosai. Ta buɗe idanuwanta a hankali tana kallon shi. Uncle Majid ya yi ma bodyguard alamar da ya ci gaba da fesa spray ɗin saboda kar su yi failing, don abin ya ba da wani style na daban. Da sauri ya ci gaba, yaran suka shiga watsa flowers, kiɗan a haɗe da ihu na tashi sosai. Ɗago ta yi, hannun shi na cikin nata, har lokacin yana kallon ta. Da ƙyar ta saita kanta, ta cire hannunta ta koma ciki, jikinta na rawa. Suka ci gaba da march har suka wuce, idanuwan shi bai daina kallon ta ba. Dafa shi Jalila ta yi ta ce, "Yaya Abba, baka wuce ba?" Ya yi tsaki ya harare ta, ya kalli jakarta da ya yar a ƙasa lokacin da zai taimaka wa Zulfa. Ya ce, "Ɗauki jakarki, abin da ya kawo ni kenan." Ya juya ya wuce don kar Jalila ta fahimci halin da yake ciki. Zama ya yi a mota, zuciyar shi cike da tambayoyi. Lumshe idanuwan shi ya dinga tuno abin da ya faru. "Oh my gosh," ya faɗa haɗe da kifa kanshi. Addu'a yake akan Allah kar ya sa son ta ne zai kama shi farat ɗaya. Wani irin abu ya ji yana taso mishi yana nukurkusa shi. "Wayyo," ya faɗi yana girgiza kanshi. "Dole ne in yi nesa da duk abin da zai ƙara haɗa ni da yarinyar nan. Me yasa ma ya riƙe ta? Da ya bar ta ta faɗi." Abin da zuciyar shi ke ta kitsa mishi kenan. Tada motar shi ya fita da niyyar ba zai dawo ba dan bai son ƙara haɗuwa da ita. Me yake shirin faruwa da shi? In ya tuna shock ɗin da ya ji sanda ya riƙe ta, sai ya runtse idanuwan shi ya rage gudun mota. Ya riƙe mata kala-kala, ya taɓa su sosai, amma bai taɓa jin abin da ya ji a gurin yarinyar nan ba. Ko Sana da yake mutuwar so, bai jin wannan abu a ranta. Gida ya wuce direct don ya samu relief. Anya kuwa Sadiq, hmm. Yana isa gida ya tarar da mata cike da gidan ana ta ciye-ciye ko ina a hargitse, ba su san ya shigo ba, hirarsu suke yi kuma duk akan samari. Biba da ta zo masana hutu daga Abuja tana kwance, daga ita sai ɗaurin ƙirji, sai musu suke yi suna miƙewa suna girgiza jiki. Dogon tsaki ya ja ya wuce ɗaki cike da ƙyamar halin Sana, don ya tarar da wani ɓacin rai, don kuwa shiga ya yi da niyyar ya watsa ruwa ya kwanta ko zai ji sanyi a ran shi, ya tarar da ɗakin kaca-kaca, an ci abinci saman gado, plate ɗin Indomie ma na can, ga gwangwanin kifi kuma da na juice a gefe. Ran shi ya ɓaci matuƙa. Ya fito falon yana kwalawa Sana kira. Ta miƙe tana yatsuna fuska ta ƙaraso inda yake ta ce, "Lafiya?" Ya harare ta, ya riƙo hannunta yana janta da ƙarfi har suka kai ɗakin. Ya ce, "Uban waye ya ce ki shigo min ɗaki ki ɓata min? Ke kika gyara min ɗaki? Ki ɓata naki ki ɓata nawa saboda ke ƙazama ce mara hankali." Kallon mamaki ta tsaya tana maza Sadiq ta ce, "Iye, kai har kana da ƙarfin gwiwar yi min masifa? Kai har ka isa don na shigo ɗakin ka ka ce za ka ɗaga min murya?" Ta nuna shi da yatsa ta ce, "Wallahi ka mai da.
Mahaukatan mari ya kai mata a dukkan kuncinta. Zuciyar shi na ta farfasa da halin Sana, gashi duk abin da take mishi ya kasa ɗaukan mataki a kanta. Kuka sosai ta fashe da shi tace, "Ni kamara, wallahi kamara aurenka, mugu kawai." Ta fita tana kuka, duk ta cika gidan da hayagaga. Ƙawayenta suka taso suka rungume ta suna rarrashinta. Ta wuce ɗaki ta ɗauko key ɗin mota ta sa jallabiya suka fita daga gidan ita da ƙawayenta. Zama Sadiq yayi a ƙasa ya rasa me ke mishi daɗi. Idanuwan shi nan da nan ya kaɗa ya jajawur saboda damuwa. Tunanin Zulfa shi ya toshe mishi wani lungu da saƙo na zuciyar shi. Gani yake ma kamar duk shakar numfashin da yake yi haɗe suke tahowa da tunaninta. Ya Allah, kar ka hore ni da abin da ba zan iya ba akan laifuffuka na. Tashi ya shiga wanka ko zai ji sanyi a zuciyar shi da yake jin kamar dutse mai nauyi ne a cikinta. Yana fitowa ya kwanta yana juyi, da ƙyar ya samu bacci. Baccin damuwa ya gaba da shi. Gurin Alfa Demola suka nufa, kowa na faɗin albarkacin bakin shi akan abin da Sadiq ya yi mata. Suna shiga Sana ta fashe mishi da kuka, ya ce, "Oh, me ya faru kuma Sana?" Ta rushe da wani kukan ta ce, "Aiki ya ɓaci Alfa, yau Sadiq har mari na yayi, yana ta zagi na, sai da ya yi min dukan tsiya. Ka taimake ni a ɗaura wani aikin kan wancan, don bana so in rasa Sadiq, please Alfa." Demola ya katse ta ya ce, "A'a, bari mu yi istihara, ina ga akwai wani da yake ɓata mana aikin da muke yi." Ya fara gwalangwaton shi cikin yaren Yarbanci yana kiran Sadiq. Can ya gama ya kalli Sana ya ce, "Tashi ki je wani wurin, zai neme ki a gigice duk inda kike. Ai Sadiq naki ne, babu wata mace da zai zo bayan ki. Tashi ki je." Ta ajiye mishi damin kuɗi ta miƙe ta fita cikin jin daɗi. Don tun aurenta da Sadiq take harka da shi bata taɓa samun failure ba. Shirin da Sadiq yayi ya kasa mata magana akan daren farkon su da yadda take juya shi da yadda yake tsoronta ma, wancan duk aikin Demola ne. Ko Anti Amarya bata san tana zuwa gurinsa ba, don wata ƙawarta ce ta bata shawarar yanzu mata ba sa zama haka, duk son da namiji yake mata wata rana sai ya juya mata baya, bare ita da ba ta kai virginity ɗinta gidan aure ba, dole ta miƙe tsaye. Wannan dalilin yasa ta fara zuwa gurin Demola don bata son rabuwa da Sadiq ko a mafarki bare a zahiri. Ta ja mota suka wuce sheƙe ayarsu ita da ƙawayenta.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.